Ai ba zan yi da yake ba mutumin Adamawa bane, ba zan sa abin da ya faru ba, amma dai a gaskiya ba a zata ba. Misali a ce gwamna yana wata jam'iyya daban, Sannan a zo a ce an yi zaɓen ƙananan hukumomi a jiha mai ƙananan hukumomi 21.
Wato ƙwarai.
Gwamna mai ci na nan a cikin jam'iyyarsa, a ce gabaki ɗaya an yi mai warwas. Kamar yadda Rarara yake cewa an yi mishi tumbur.
Eh, an mai zigidir.
An yi mai zigidir. Gaskiya abin ɗaure kai ne, amma kuma wani abu ne da yake nuna ma, me ake cewa, Bahaushe yake cewa hannunka mai sanda. Wannan ya riga ya Wata manuniya ce, yawwa, shine wannan wata manuniya ce ga 'yan siyasa, musamman ma da duk inda akwai gwamna da ya tabbatar bai wa al'ummarsa aikin da ya kamata ba ko ya yi butulci.
Wata manuniya ce kenan.
Ka fahimta ko? To irin wannan abin da ya faru a Adamawa zai iya kasancewa a kowane jiha. Kai yana ma iya kasancewa a ƙasar gaba ɗaya. Saboda wannan ya nuna cewa al'umma yanzu sun waye akan harkar siyasa, sun nuna sun fi ƙarfin yanzu a kama a ɗora musu. Kuma sun nuna cewa yanzu gwamna kaɗai bai iya kawo jiha. Gwamna kaɗai, ra'ayin gwamna shi kaɗai bai iya kawo jiha ko ƙananan hukumomi. To mu a gurin mu masu la'akari ga abin da ke faruwa a siyasa, muna ganin kamar wannan ci gaba ne a harkokin siyasar Najeriya. Sai dai kawai abin da zai ba mu mamaki, ya za a ce a jiha mai ƙananan hukumomi 21 gabaki ɗaya an yi aski, yadda ka san yanzu akwai barber, akwai askin clipper. Akwai, ba haka bane? Yau sai kuma gashi mun samu kanmu yau ana wai aski, tun an daɗe da ba a yan wanzami, sai muka ga yanzu an gayyaci wanzami a jihar Adamawa. To gaskiya abin sha'awa ne, amma kuma har yanzu akwai abin nan dubawa a cikin anya zai yiwu a ce gwamna yana ci yana kan
Wai abin da kaman wuya, wai gurguwa da auren nesa.
Gurguwa da auren nesa. Gwamna yana kai, yana jihansa, yana kan mulkinsa, yana da kusan shoran shekara guda, cikakken shekara guda. A ce ya kaddama da zaɓen ƙananan hukumomi a jihar da shi ke control. Ka san shi
Gwamna yana da ƙarfi a
yana da ƙarfi a jiharsa, sannan kuma shi hukumar zaɓe na ƙananan hukumomi ba hukumar ƙasa ba ce take gudanar da shi. Ko ba haka bane?
Haka ne.
Jiha na da matukan ƙarfi a kai. To amma duk da haka a ce an mai warwas, gaskiya abun dubawa ne.
Abun dubawa ne. To kana ganin shi ko kana ganin shi ba za a wannan ba zai taɓa faruwa ba sai da hannun gwamna shi mai ci yanzu. Kana ganin cewa da hannunsa shine ya ƙyale a yi hakan ko?
To ai shi yasa nace ba da ɗaura kai. Ai shi yasa nace maka Ba saba gani ba.
ba saba gani ba.
Ba saba gani ba. Kaga cikin abu guda biyu, a cikin abu biyu yana ɗaya yana fiye tabbatu ya zama tabbas. Na ɗaya, ko an gaji da irin salon mulkin sa ko kuma irin salon mulkin jam'iyyar da yake ƙarƙashin ta. Mutane yanzu sun nuna cewa su fa yanzu ba wannan ra'ayin suke ba, ba za a kama musu, ba za a musu kama ɗora ba. Ka fahimta?
Eh, na fahimta.
Saboda haka suka bi ra'ayinsu, suka haɗa kansu, suka dunkule kansu guri ɗaya, da yake an ce duka jam'iyyun ma jam'iyya ɗaya ne ya shafe gabaki ɗaya zaɓen. Ko ba haka ba?
Yes.
Ko kuma abin da ko da safen nan na faɗa cikin hiranmu na Turanci, na ce abin da zai faru saboda maganar APC ɗin nan da suke ce su ba za su yi reviewing koke-koken da waɗanda suke da damuwa akan primary da aka yi na ADC ba. Nake cewa a hirar mun Turanci, to akwai abu biyu zai faru. Ko a mutane su zanna cikin jam'iyya su yi mata antifati, ko kuma a yi defection. Dab da zaɓe a yi defection, su koma wasu jam'iyyun adawa su shiga, sannan su kashe kuɗinsu da al'ummarsu wata jam'iyya daban wanda jam'iyyar da suka fito ta yi nasara. Ka fahimta ko?
Yes.
Ko kuma su zanna cikin jam'iyyar su yi mata antifati. To in dai ba mutane ne idan su yawa suka ce mun gaji ba, ba za mu yi ba, idon mage ya waye ba, to ba za a iya tunanin kila akwai alama antifatin ba.
To ko dai kaga shi a cikin ƙananan hukumomi 21, ɗaya ne ake ba tabbatar da sakamakon, shine Numan Local Government. Kuma amma kamar yadda shi babban jami'in hukumar zaɓe mai kula da wannan jiha, wato Kwamishina Emmanuel Abba, ya bayyana mata kafofin yaɗa labarai cewa ya zuwa yanzu dai ana jiran na a bada a tabbata a tantance, a kammala tantance sakamakon jiha a yankin karamar hukumar Numan. Amma duk da haka dai, tunda ana magana 21 ne, kuma a yanzu ana magana ne kawai saura karamar hukuma ɗaya. Ka san ba zai yiwu a ce duka karamar hukuma ɗaya yawan kuri'a ya fi na ƙananan hukumi 20 ba. Don haka ina ganin dai, amma kuma akwai wani hanzari ba gudu ba, Malam Ibrahim. An ce ma gwamnan baya jihan, kuma kamar yadda su kafofin yaɗa labarai suka ce, gaskiyar magana shine yawancin 'ya'yan jam'iyyar APC din ko mene da same su ne, kamar an musu sammu, ba su gudanar da kamfe, wato yaƙin neman zaɓe yadda ya kamata ba. PDP ita ce ta yi, amma kuma za ga cewa duk da haka dai Ita daidai kamar yadda ka bayyana, ita ke riƙe da ragamar mulkin jihar. To me ya faru? Wannan shine abin tambayan da za a ake yi. Ban sani ba, kai ya ka dubi wannan al'amari, ganin cewa ita jam'iyyar da ke kan mulki, kamar yadda aka bayyana, bata yaƙin neman zaɓe yadda ya kamata ba?
To in ka lura da kyau, zaka ga cewa wajen yin primary election na jam'iyyar APC, akwai mutane da dama, ya wajen kusan ana maganar sama da kusan mutum 54 ba su yi nasarar samun tikitin su na su zarce a gidan House of Representative na ƙasa da kuma sanatoci ba. Sannan kuma da yawa sun rubuta petition, sun rubuta koke-koken su, suna neman jam'iyya, uwar jam'iyya ta duba koke-koken su kuma a yi musu adalci. To kamar za a yi har an haɗa kwamiti na mutum 13 za ta duba wannan bukatun wayanda ana kiransu aggrieved party, wanda suke ganin kamar ba a musu adalci ba ko an juye musu zaɓen su da sauransu. To kwatsam sai jiya muke samun labari cewa uwar jam'iyya ta ce ita ba za ta dawo ta waiwayi abin da aka riga aka samu ba, sunayen wayanda suka yi nasara ɗin na primary ita ne take jira kawai INEC ta bata link ɗin portal ta tura musu sunayen nan. Ka fahimta? To wannan yana iya ci zama ɗaya daga cikin dalilan da zai karyawa yawancin 'yan siyasa a jihohi daban-daban gwiwa na cewa suna ganin kamar ba za a yi musu adalci a jam'iyyar nan ba idan suka tsaya suka nemi takara ko kuma suka nemi biyan bukatunsu a jam'iyyar nan. Sannan kuma idan ka dubi irin halin da mutane suka shiga a rayuwa a Najeriya, musamman a jihohi, saboda rashin samun biyan buƙata da expectation ɗinsu a gwamnatoci na ƙarƙashin jam'iyyar APC, in ya haɗu da wannan matsalar, ka fahimta ko, yana iya sa mutane su yi tunanin juya ma jam'iyyar baya, su ƙi yin kamfen saboda an karya musu gwiwa. Su wani ba zai yana tunanin ya zai ɗauki miliyoyin kuɗin sa ya kace a jam'iyyar da anya yana tunanin al'umma idan su ya waya da jam'iyyar nan.
Kamar yadda ita ma jam'iyyar, yadda kake faɗi, jam'iyyar PDP, kamar yadda wani leader Leneke, wannan kwamishina ne na hukumar zaɓe akan shafin da ya shafi a harkokin yaɗa labarai a wannan hukuma ta jiha, yana ce ma 'yan jaridu cewa gaskiyar magana in za a yi ta gaskiya fa, yadda ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP da ya fara ya riƙa local government ba local government Yana zagayawa, shi na APC bai haka ba.
yana zagayawa.
Na biyu, karewa ma lokacin zaɓen local government din da za a yi, wanda ko aka yi zan ce gwamna ba shi a jihar.
To ai shine na gaya maka, an riga an karya musu gwiwa. Dama mutane, ni kam na sha rubutu a kafafen yaɗa labarai, ni dai ba ɗan siyasa ba ne, amma na kalla abin da yake faruwa kuma ina rubutu daidai gwargwado, nake cewa abin da ake gani si an saba samun business as usual, wato me ake cewa ne, an saba gani a siyasa musamman a arewa, wannan karan fa ba zai yiwu ba.
Kuma ka san dama shi gwamna Fintiri dama faɗin PDP ne.
Dan PDP ne.
Ya koma Ya koma APC.
Sannan ya koma APC. Yawwa.
To kila ya bar baya da kura kenan zamu ce.
A to ai ga ta nan, ga kuran nan duk ya bibiye mutane muna gani. Na Numan ma fa bai gama dasa ba tukuna. Sai ma an gama sukon Numan zamu gani. Kuma dan ma an ce Numan APC ta ci, to menene? A jiya mai local Misali sai mene to?
Misali ma.
To wannan kuma alama ne abin da zai faru a sauran jihohi, musamman ma a arewa maso yamma.
To Malam Ibrahim, ban tari ma na fahimcin ka ba. Ɗaya daga cikin ɗan takarar shugabancin ƙasar nan, Wazirin Adamawa, Alhaji Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar APC, amin PDP, a lokacin gwamnatin mulkin Obasanjo. Gashi shi ba amma bayyana cewa ko ya samu kansala ɗaya ko ƙananan hukumi ko ƙaramar hukuma ɗaya ba. Duka dai jam'iyyar PDP ne ta kwashe. Ya kake kwatanta matsayi da girma da irin karɓuwa a siyasance a Najeriya da shi Atiku Abubakar ya yi, kuma da yadda sakamakon jiharsa, mahaifarsa, ya nuna a yanzu?
To ni ma wannan da na ji labari na yi tunanin haka, na ce a'a, to ai ni da farko abin da na gani shine title kawai na gani an ce Fintiri ya sha ƙasa, APC ta sha ƙasa a ƙananan hukumomi 21 a jihar Adamawa. Ga a gaskiya ni abin da ya fara zuwa raina, ban ɗauka PDP ne ta cinye su duka.